Sauti na huɗu, rayuwar ma'aurata, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amma tawayar imani, imani yana nufin aiki, yana nufin akida da kudurcewa, yana nufin furci. Sai dai imani a cikin wannan ruwaya shine aiki. Ba komai ba ne wannan aikin sai sallah da azumi. Kinaya ce. Abin nufi shine idan ta yi haida ko ta yi nifasi, ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. Wannan shine tawayar wannan imani. Ba imani ba ne na ƙudurcewa a zuci wanda yake ya ta'allaka da ƙalb, zukata. Ba kuma ya shafi fikira ba ne na tunanin ɗan adam, balantana a ce ya shafi hankali ko saken zuci ko saken tunani ko saken ƙwaƙwalwa. Ba kuma wani abu ne wanda ya shafi matsalan marzkai, balantana ka ce marskanta suna da rauni. Da yawa mun ga mata marskansu sun fi na maza ƙarfi. Da yawa a tunani sun fi zurfin tunani fiye da wasu maza, domin abin darajat ne, daraja-daraja ne, mataki-mataki ne. Kowane fage akwai mazajensa da matansa, kuma yabo ne a ce yana da matansa, yabo ne a ce yana da mazansa. Kalmar mace ba tawaya ba ce sai adon Ubangiji wanda yake kunshe a cikin renon manyan gobe, domin ƙayatar da su da adon Ubangiji da kuma sanya su a cikin tafarki wanda yake mai daraja, domin su kasance su ne masu ɗaukar nauyin gobe in Allah ya kai mu. Goben nan tana da nisa, shekaru ne gomomi da ɗaruruwa da dubunnai. Ba wasa ba ne aikin mata a cikin waɗannan gidaje da wuraren renon yara da makamancinsu. Saboda haka, tawayar imani, ruwaya ta zo da cewa idan ta yi haida ba ta sallah, ba ta azumi. Wannan shine ake nufi. Ba ana nufin imani da ma'anar da Bahaushe yake kawowa ba, da an yi tunani sai tunanin abubuwa na akhlaq, halaye, kamar tausayi, kamar yabo, kamar kyauta, kamar gaskiya da kuma riƙon amana da makamancin wannan. Da yawa babu ma'auni tsakanin maza da mata. Kawai salihi salihi ne, namiji ne ko mace, fasiki fasiki ne, namiji ne ko mace, fajiri fajiri ne, namiji ne ko mace. Babu fifikon fajircin wani akan wani, ko yaban fajircin wani da sukan na wani. Sabanin yadda su mutane suke yi, suna adantar da fajircin maza, suna muzanta fasikancin mata. Kuma wannan fasikin da wannan fasika dukkaninsu a wajen Ubangiji fasikancinsu ba shi da bambanci. Kamar yadda ake aibata waccan ya kamata a aibata wannan. Kamar yadda taƙawa da jin tsoron Ubangijinsu da imaninsu ba shi da bambanci a wajen Ubangiji sai wanda ya fi wani. Kamar yadda ya kamata a yabi taƙawar wancan, haka ya kamata a yabi taƙawar waccan. Shi yasa za mu ga Suratul Ahzab aya ta 35 tana cewa lallai innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat, har izuwa faɗin Ubangiji, a'adda lahum magfiratan wa ajran azima. Mahiyar mace da mahiyar namiji, hakikanin samuwar mace da hakikanin samuwar namiji ba su da bambanci a wajen Ubangiji. Wanda ya fi girma a wajen Ubangiji shine wanda ya fi taƙawa. Sai dai al'adu sun saba da yarensu daban, sannan kuma danniya ta al'adu ta saba da irin nata harshen daban. Harshen al'ada shine wanda yake danna mace, yake ganin bata da ‘yanci. Miji da mace ko da sun yi aure, tana da ‘yanci nata daban, wanda yake namiji bai da haƙƙi ya shiga cikinsa. Tana da haƙƙin neman magani ga kanta da ‘ya'yanta, tana da haƙƙin neman ilimi, tana da haƙƙi wanda yake ya keɓance ta daban na rayuwarta, tun daga rayuwarta ta kanta da kuma rayuwarta da familinta da iyayenta da danginta, kai wata ma rayuwar da dangin mijinta. Namiji da mace dukkaninsu an wajabta musu gina zatinsu. Zati ne wanda yake na ɗan adam mai rauni Da yake buƙatar kamala ta hanyar ilimi da kyawun halaye. Don haka hisabinsu ba shi da bambanci a lahira, kowanne yana da hisabi. Kenan shiryawa abin da za su samu hisabi a kai a duniya ba shi da bambanci da juna. Musulunci yakan yi wani abu ne wanda zai sa waɗannan jinsi guda biyu su samu salihai. Shi yasa hatta da abin da ya shafi cakuɗa tsakaninsu, abin da yake nufi kenan. Sai ya ce mana bai halatta ba su cakuɗa idan wannan cakuɗar za ta kai ga fasadi, amma ya halatta su cakuɗa idan cakuɗar ba za ta kai ga fasadi ba. Amma ido ɗaya da al'umma take da shi ya sa tana kallo da gefe ɗaya ne, ba ta kallon ɗaya gefen. Ta ɗauka dukkan wata cakuɗa an haramta shi, alhali aikin sai na nuna ba haka ba ne. Sukan cakuɗa da su a wurare da yawa, a kasuwanni da wuraren biki da makamancin wannan. Amma masu ido ɗaya suna ganin bai kamata ba a cakuɗa da su wajen ibada da masallatai, hamma a makarantu a wasu ƙasashe. Alhali aikin addinin Ubangiji yana buƙatar kammaluwa tsakanin maza da mata a kowane waje. Suratul Tauba aya ta 71 zuwa 72 tana nuna mana cewa muminai maza da mata waliyan shashe ne, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna bin Allah da manzansa, har izuwa inda Allah ya ce ya tanadar musu aljanna da yarda Ubangiji wacce take ita ce mafi girma, kuma wannan ita ce rabauta mai girma. Sannan a dai wannan sura aya ta 67 zuwa 68 ya nuna mana cewa munafukai maza da munafukai mata shashensu daga sashi ne, suna taimakon juna, suna umarni da mummuna, suna hana kyakkyawa. Kuma Allah ya nuna ya la'ance su, ya tanadar musu azaba madawwamiya. Kenan babu wani abu da zai hana maza da mata su aiki tare, ko da ko a kamfanoni ne wajen neman arziki, matuƙar sun kare kansu daga fada cikin haram. Lamarin danne haƙƙin mata da kuma nuna musu ƙarfi da ya kasance a duniya a tsayin shekaru masu yawan gaske ya tayar da sha'arin 'yancin mata. Wannan 'yanci ne wanda za mu yi bayani kansa nan gaba. Musulunci ya ba kowa 'yanci, yana ganin kowa 'yantacce ne, bai takura kowa ba, ya shata dokoki daidai gwargwadon yadda zai zamanto bai kai ga sabon Ubangiji ba, bai kuma kai ga keta huruminsa ba. Muhimmi a wajen musulunci shine kowa a cikin farfajiyarsa ya ƙoƙari ya ga cewa ya zama salihin bawa. Wannan matar da take cikin gida, ko take wajen aikin soja, ko take aikin ɗan sanda, ko take wajen ma yaƙi fagen fama, ko take cikin asibiti, ko take cikin kasuwa, da namijin da yake a wannan fagagi babu komai a kansa matuƙar ya kiyaye dokokin Ubangiji da huruminsa. Matar da take ofis da namijin da yake da ofis, minista mace da namiji, shugaban ƙasa mace da namiji, kwamishina mace da namiji, gwamna mace da namiji, dukkaninsu abin da mahiyyarsu take so shine su kiyaye dokokin Ubangiji, su kasance masu tsaurarawa wajen ƙin yadda da ke ta hurumin Ubangiji da kuma ɗaukan mataki ƙwaƙƙwara wajen gini nagari a halayensu da ɗabi'unsu, ta yadda babu wani fasiki da yake samun fuska a wurinsu. Wannan ita ce darajar mace kuma ita ce darajar namiji. Amma saɓanin wannan shine musulunci bai yadda da shi ba, bai yadda da batsala ba da ke ta hurumin Ubangiji a kowane abu, ko da ko menene shi. Kuma wannan ke ta hurumin ko da ko a wuri ne mai tsarki kamar masallaci ko a makarantar da aka keɓe don koyar da addinin Ubangiji, ba bambanci a ciki. Ba bambanci da gidan disko da masallaci idan ya zama an keta hurumin Ubangiji a ciki. Tsarkin masallaci yana tafiya idan ya zamanto hedikwatar fasikanci, musamman ma hedikwatar halakar da mutane da batar da su da karkatar da su daga shirya Muhammadiyya da annabin rahama ya zo da shi. Wannan ya fi sharri fiye da gidan giya.
Masallacin da ya zamanto masallacin cutar da musulunci da rarraba kan mutane da halatta jinin mutane ya fi gidan giya lalacewa, gidan giya ya fi shi tsarki. Amma ba haka tunanin musulmi yake ba a yau, saɓanin yadda musulunci ya zo da shi. Matsalar fikira da tunani da halakar da mutane da batar da su ta fi muni fiye da matsalar su sha giya ko su zinace-zinace. Don haka za ka iya samun wani yana aikin da ya fi aikin zina sharri, ya fi aikin shan giya sharri, amma kuma yana ganin shi kubutacce ne, alhali shi ne ainihin fajiri, shi ne ainihin fasiki, shi ne ainihin kafiri fiye da 'yancan mutane da suke zinace-zinace da shan giya. Saboda haka karkatar da tunanin ɗan adam da halakar da shi shine mafi muni a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Kiyaye Ubangiji a kowane waje ne ba bambanci, shine kiyaye Ubangiji, kuma shine kiyaye kai, kuma shine tsare kai, kuma shine tsoron Ubangiji. Amma saɓanin haka shine keta hurumin Ubangiji, ko da ko a masallaci yake faruwa, ba gidan giya ko gidan caca ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.